Kai, me za ka zo ka bigen da kura?
Dan Allah ka haƙuri.
Wannan yi haƙuri. Dan Allah wuce can, dama kuke masu ruwan nan.
Dama ba da sanin ne maka ba.
Dan Allah can, wannan ba da sanin ka ba, dama kuke masu ruwan nan.
Ya haƙuri dan Allah.
Wannan yi haƙuri, dama kuke masu ruwan nan.
Kai? Usaini, lafiya?
Dan ki ina tafiya bigen da kura fa.
To ai na ji ya baka haƙuri, sai ka haƙura mana. Na san ana jiran ka a ofis, ka tafi. Kai haƙuri, kaji?
Na gode Hajiya.
Kai haƙuri.
Na gode.
Kamar kai ne na ga ka taimaka wa wata baiwar Allah a can layin na baya ko?
Za ta iya wani ne.
Kai ne mana. Na ji daɗin abin da kai sosai.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Eh, ni ce Fina. Taimako na me? Ok, muna nemo taimako ga masu buƙata ga kuma marasa lafiya, amma sai mun tabbatar. Shikenan, ku taho gidan rediyo ranar Asabar, amma ku biyo da katin asibiti. Na gode. Sai an jima.
Ba da ke ce ma'aikaciyar gidan rediyon nan ba?
Ni ce.
Wallahi ina buƙatar taimako, don Allah ki taimaka mana.
Taimako kuma?
Eh mana, ina da mahaifiya, ni ne nake kula da ita, kuma kin ga 'yar sana'ar tamu. Yanzu haka akwai magungunan da aka rubuta mana kuma babu da yadda zan yi saya.
Allah sarki, a wace unguwa kuke?
A Kabuga nake.
Ni ma a can nake, mu je in ga gidan naku. Ah, gudan ruwan taka fa.
Eh, akwai wani mai kanti a nan baya, zan je in bashi ajiya sai mu ci.
Ok, ba damuwa.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda aka
Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa iya haƙura da ita ba wallahi.
Da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo.
Kana ina?
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Wa alaikum salam, maraba. Wa muke a'a sani da zuwa, to shi kuɗa mata tabarman mana ko? Sani da zuwa.
Bismillah.
Zauna. Sani da zuwa. Yawwa, sannu a bane tsuguna daga nan ba. Ayyo Allah, sani da zuwa ko? Sani da zuwa. Yawwa, ina gajiya. Kuna nan kalau? Ya aikin? Sannu sannu, sai dai ban gane ta ba, surukar tawa ce ko?
A'a, ba ita bace. Wannan ta zo ta taimaka mana. Ita ce take aiki a gidan rediyo, na gaya mata irin halin da muke ciki, muna buƙatar taimako. Sai ta ce to ba za ta zo gidan mu ta ga zahiri.
Allah sarki, sannu kin ji?
Yawwa mama, menene matsalar ku?
To, yannan matsalar mu dai bata wuce yaron nan ya samu abin yi ba. Domin na tabbatar idan ya samu abin yi zai taimaki kanshi, ni ma zai taimake ni. Wallahi shi ne kaɗai damuwar mu yanzu.
Haka ne mama, kin san aiki, samun aiki a wannan lokacin abu ne mai wahala, sai an haɗa da addu'a.
Addu'a kam ana ta yi bakin gwargwado wallahi, ana ta addu'a to. Za a gajiya ba dai.
To mama, ga wannan ayi haƙuri.
A a a a a. Yan nan.
Amma insha Allah nan gaba duk wata matsala idan ta taso a sanar da ni. Ko ta fi ƙarfi na insha Allah za a faɗa wa mayan Allah za su taimaka.
Duba ka ga irin wannan kuɗi, yan nan wannan kuɗi ai sun yi yawa. A a a. Ikon Allah. Allah ya saka miki da alkhairi kin ji yan nan? Allah ya miki albarka, Allah ya sa a gama lafiya kin ji?
To mama zan tafi.
A har za ta tafi ka mata ruwa ba kuma ka gani.
Ki tsaya kawai ruwa.
A'a ba komai mama, na gode.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
Na gode sosai da irin wannan abin alkhairin da kika yi mana. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin ba komai.
Rayuwa tana ba mu abubuwa masu yawa. Wasu kan zauna a cikin kwakwalwarmu, wasu kuma a zuciyarmu, wasu a cikin idanuwanmu. Na tabbata wannan shine taɓa miki zuciya kuma shine mafi tasiri.
Ko kusa ko alama. Gidanku ya tuna min wata rayuwa da na taɓa yi a baya ne. Akan wata kalma ɗaya da mahaifiyarka ta faɗa, wacce na daɗe ina kewarta. Na rasa mahaifiyata tun ina ƙarama. Duk duniya ba abin da nake son gani da ya wuce na ga yaro yana kula da mahaifiyarsa.
Ne miki jajen rashin mahaifiyarki, sannan kuma na gode da yabanki.
Zan yi alfahari da kai tunda har ka samu shaida wurin mahaifiyarka. Ba ni wayarka in sa malam bata.
Na gode sosai.
Za ka samu nasara a rayuwarka yadda baka zata ba. Kai dai ka ci gaba da saka wannan tsohuwar taka farin ciki. Rayuwa ba za ta taɓa baka kunya ba. Yanzu ni da kai ba shamaki. Idan da akwai wani abu, kawai ka taɓo ni. Ga lamba ta nan na baka. Na gode, sai an jima.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.